Jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano ta samu naƙasu a majalisar dokokin jihar bayan ficewar ɗaya daga cikin mambobinta. Honorable Zubairu Hamza Masu, mai wakiltar mazaɓar Sumaila a majalisar dokokin, ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai adawa a jihar Kano. Ɗan majalisar ya nuna cewa rikicin cikin gida da ya addabi NNPP na daga cikin dalilan da suka sanya ya tattara 'yan komatsansa ya koma jam'iyyar APC. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Wani ɗan majalisar dokoki ta jihar Kano mai wakiltar mazaɓar Sumaila, Honorable Hamza Masu, ya fice daga jam'iyyar NNPP. Honorable Hamza Masu ya sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC bayan ya fice daga NNPP mai mulki a Kano. Ɗan majalisar ya sanar da ficewarsa daga NNPP ne a cikin wata wasiƙa da ya aike wa shugaban majalisar dokokin jihar Kano, Right Honorable Sumaila Falgore. Honorable Hamza Masu ya bayyana cewa rikicin ɓangaranci da shari'un da suka addabi NNPP ne babban dalilinsa na barin jam'iyyar. Shugaban majalisar ya karanta wasiƙar a zauren majalisar yayin zamanta na ranar Litinin, inda ya bayyana cewa murabus ɗin Honorable Hamza Masu daga NNPP ya fara aiki daga ranar 12 ga watan Mayun 2025. Honorable Zubairu Hamza Masu ya kuma bayyana cikakkiyar biyayyarsa ga shugabancin APC daga matakin mazaɓa har zuwa ƙasa baki ɗaya. Ɗan majalisar ya ƙara da cewa mutane da dama daga matakin jiha da ƙasa suna rikici da juna kan shugabancin jam'iyyar NNPP. Sannan ya ambaci Dr. Suleiman Hashim Dungurawa da Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa a matsayin masu iƙirarin shugabancin NNPP a matakin jiha. Haka zalika ya ce Dr. Ahmad Ajuji da Dr. Agbo Mejo na iƙirarin shugabancin jam'iyyar a matakin ƙasa, lamarin da ya jefa jam'iyyar cikin rikicin shari'a. Tun a kwanakin baya ne dai ɗan majalisar ya sanar da ficewarsa daga tafiyar Kwankwasiyya, amma ya ci gaba da zama a cikin jam'iyyar NNPP. A lokacin ya bayyana cewa ya fice daga tafiyar Kwankwasiyya ne saboda abin da ya kira rashin karɓar shawarwarinsu da ake yi idan suka ba da. Kwankwaso ya tarbi 'yan APC zuwa NNPP. A wani labarin kuma kun ji cewa babban jigo a jam'iyyar NNPP kuma madugun tafiyar Kwankwasiyya, Rabi'u Musa Kwankwaso, ya tarbi masu sauya sheƙa daga APC. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tarbi tsaffin mambobin na APC ne guda 170 da suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NNPP, waɗanda suka fito daga ƙaramar hukumar Takai.